الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدري والتعدي في بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna mana wannan safiya ta Alhamis. Muna 19 ga watan Shawwal, wata na 10 kenan a hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya shekara ta 2025. Cikin abin da muka dan saba ko muka saba cikin wannan babbar mu'jiza ta sai na Rasulullah, in an taba karatu da safe kuma mukan ji shauƙin shafuffukan mu dan faɗi me suke faɗa. Mafi ƙaranci alal aƙalli shine karatun Alƙur'ani, in yana karantawa yake jin me Alƙur'anin yake cewa. Muna cikin suratu Ali Imrana, inda muka ɗauko sabuwar sauka ta irin wannan taɓa kaɗan a cikin kaɗan a bisa fassara abin da ya sauwaƙa. Aya ta nawa?
129 za a tashi.
Aya ta 129 za a tashi. Ayoyin suna magana akan fagen dagan nan na Uhudu, inda Allah yake nuna wa'azi ga al'umman manzo Allah su bi umarnin annabi, kar su saba umarnin annabi. In an saba umarnin annabi ba a ganin daidai. Sai ayar ta ce:
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Wato aya wadda ta wuce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa manzo Allah al'amura na Allah ne gaba ɗaya. Shine fasararta. Laysa laka min al'amri shay'un. Dukkan al'amura na Allah ne, abin da Allah ya so yake yi. Ba kai zaka juya Allah ba, Allah ne yake juya ka. Su waɗannan kafirai, ko Allah ya karɓi tuban su ko ya musu azaba, daman dai tun Allah ya san azalimai ne, shi kuma azalimai so azalimai Allah azaba yake musu. A ciki dai akwai girman manzan Allah kamar yadda muka faɗa a jiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da yake cikin samai da ƙasai duka na Allah ne.
Yaghfiru liman yasha.
Allah yana gafara ga wanda ya so wa gafara.
Wa yu'adhibu man yasha.
Yana yin azaba ga wanda ya so wa azaba.
Wallahu ghafurur rahim.
Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah muna neman gafararka da jin kanka.
Ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da manzo Allah.
La ta'kulur riba.
Haramun ne kada ku ci kuɗin ruwa, riba kenan. Allah zai yaƙi da ku matuƙar kun ci kuɗin ruwa.
Adhafan
Ninkin ba ninki, to kuma kankantar ninkin ma ka ku ci kuɗin ruwa ba shine riba. Can Allah yana wa illam taba alufu azanu bi harbin min Allah wa rasuli. In kun ƙi ku to ku shirya faɗa da Allah. Wuri bi Allah yake faɗa da bayi, da faɗa da waliyin Allah, da cin kuɗin ruwa. Wanda su Yahudawa suna da karatu a wannan. In sun ce ma ku sabawa Allah kun ƙi, to sai su biyo muku ta inda za ku yi faɗan da Allah. Faɗa da waliyai da faɗa da cin kuɗin ruwa, nan ana faɗa da Allah ne kai tsaye. To kar ku ci ainihin kuɗin ruwa ninkin ba ninkin.
Wattaqullaha la'allakum
Ku ji tsoron Allah, tabbas za ku rabauta. La'alla mun sha faɗa, in ka ji an ce la'alla Qur'ani ba wata kila ba ne, litta haƙiƙi sunanta ita la'alla, in dai haƙƙin Allah ne. Haƙƙin ɗan adam kuwa la'alla tana nufin littaraji, wataƙila, la'alla wataƙila, amma a Allah la'alla tabbas. Tabbas za ku rabauta idan kun ji tsoron Allah.
Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin.
Ku kiyayi wutan nan da ake rura ta, aka tanade ta, uiddat, an tanade ta ga kafirai. Tunda an yi magana kuɗin ruwa, mutane sun ki yadda sun ci kuɗin ruwa, ƙarshen su su shiga wutar kafirai. Ita dai wutar dan kafirai aka tanade ta. Kai musulmi kar ka kuskura ka faɗa, ba dan kai aka yi ta ba. Eh, ta an tanaje ta ne dan kafirai. Kada kai abin da zaka jangolo ka faɗa cikin wuta, ka takura kanka sai ka shiga wuta. Daga musulmi ya shiga wuta takura kansa yi.
Wati'u Allah
Ku bi Allah, ku bi manzan Allah.
La'allakum turhamun.
Tabbas za a ji kanku in dai kun bi Allah kun bi manzan Allah.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم
Ku yi sauri zuwa samun gagarumar gafara daga Ubangijinku
وجنة عرضها السماوات والأرض.
da wata gagarumar aljanna, ardu has samawati wal ardu, faɗinta sammai da ƙasai. Shi za nake tausayawa wasu in Allah a yanzu abin nasu yana ta hawa midiya, masu ƙur'aniyin ɗin nan wanda suke kwandemin ɗin hadisai gaba ɗaya, sai su ɗauko abu sai su auna da hankalin jahilai. Shi kuma jahili ba makaranta ya sani ba, ba karatu yake ba, kuma ko da karatun sai da imani. Shi hadisin nan na cewar annabi ya ce ɗan aljanna yana da mata 70,000, ya kwandemin ɗin hadisin dama ne duka sun kankare ta kawai, babu hadisin ma kwata-kwata. Ana ta bin ta ɗauri idan da an samu wasu su ce waɗancan hadisan raunana ne, waɗancan ba raunana ba ne, waɗancan hadisan kaza kaza akwai. To akwai wanda ma ce shi gaba ɗaya ma bai yarda da su ba, gaba ɗaya babu. To sai auna mutum da hankali. Kuma idan mutum ba makaranta yake zuwa ba, idan mutum ba makaranta yake zuwa ba, sai ka ga ana ɗaukar hankalinsa. Da ya ce yanzu a ce mutum a ba shi mata 70,000, ya za a kai ina za ka kai mata 70,000? A raina ma hankali. Ya gayyata abin. Kaga wannan da hankali ya aiki. Da ƙur'anin zai duba da kyau da aka ce ku gaggawa zuwa aljanna, ku gaggawa zuwa samun gafara daga ubangijin ku, wa jannatin, da kuma wata aljanna da za a samu, arduha, faɗinta, as-samawati wal ardu, saman duniya gaba ɗaya da faɗin ƙasar duniya. To nan kuma sai dai ka ƙare ta Allah kuma ana a ƙware da gaske. In dai har faɗin annabi mata 70,000 shine abin ƙaryatawa, to sai ka ƙaryata faɗin Allah ma. Tunda hankali aka ce me za ka yi da su? To yanzu aka ce ga gida iya faɗin jihar Kano, kaurin gida iya faɗin jihar Kano tun daga Gabasawa zuwa ƙarshen Rogo, faɗin gidanka ina za ka, me za ka yi da shi? Misali hankalce. To ba magana Kano ba ne, ba magana jihohi 36 ba Najeriya, ba magana Afirka ta yamma ko ta kudu ko ta tsakiya, duk duniya dan aljanna gidansa ya yi faɗin sama da ƙasa na duniya. Hankali zai ɗau wannan? Eh, kun gane karatun nan? To ashe kenan duk abin da za a ɗauko na hadisi a yi ma muƙarana da shi da hankalinka. Lamarin faɗin manzan Allah ya fi ƙarfin hankali, sai abin da ka gane. Abin da ake nema imani. Haka faɗin Allah in kai sama, ko ba gane ba? In dai wani ya ce ƙarya ne mata 70,000 ba inda za ka yi, to shi kuma gidan da za a baka faɗin duniya sama da ƙasa, shi kuma me za ka yi da shi? In wancan hadisi ne, wannan aya ce da zai karɓa duka. Eh, ardu samawatu, faɗinta shine ardu ai, faɗinta samai da ƙasai.
أعدت للمتقين.
Ita kuma dan masu tsoron Allah aka tanada, kamar yadda aka tanaji wutaccen dan kafirai, ita aljanna kuma dan masu tsoron Allah aka tanaje ta. Imani ake nema kurum.
الذين
Suwaye masu tsoron Allah? Su ne waɗanda suke ciyarwa lokacin da suna da wace-wace, lokacin da mutum yake da samu to suna ciyarwa, komai abu ba ya rufe musu ido. Wabban ra'i, da kuma lokacin kuncin ma a kaɗan ɗin za su ɗan wara su bayar.
والكاظمين الغيظ.
Kuma su ne masu tsoron Allah da suke haɗiye fushi, kazimin al-ghaiza, masu haɗiye fushinsu a ɓata musu shi kenan sun haƙura.
والعافين عن الناس.
Masu yin afuwa ga mutane.
والله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa, masu ihsani.
والذين إذا فعلوا فاحشة
Su ne muminai masu tsoron Allah da idan sun aikata albasha
أو ظلموا أنفسهم
ko sun yi zunubin da suka zalunci kawunansu, sai su tuna Allah, sai su tuna Allah, su istighfari.
ذكروا الله.
Zakarullah, sai su tuna Allah, Allah yana da azaba.
فاستغفروا لذنوبهم.
Sai su nemi gafara ga zunuban nasu.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ba sa ci gaba, ba sa dagiyar ci gaba, istirari kenan, ba sa ci gaba alama fa'alu, a bisa abin da suka aikata, wa hum ya'lamuna, bayan suna san da cewa abin haramun ne, tuba suke yi. Dama in ka gano kai laifi ka tuba. Allah mun tuba.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم.
Irin waɗannan masu halaye sakamakon su gagarumar gafara daga Ubangijinsu Allah kenan.
وجنات تجري من تحتها الأنهار.
Da kuma Aljannatoci da yawa wanda ƙoramu suke gudana ta ƙasansu.
خالدين فيها.
Ababen ƙaddarawa dawwama ne a cikin aljanna.
ونعم أجر العاملين.
Madalla da ladan masu aiki, madalla da ladan ma'aikata.
قد خلت من قبلكم سنن.
Ya ku sahabban manzan Allah da kuka raka shi Uhudu, sunanun al'ummatai da yawa kada kalamin qablikum, an yi al'ummatai da yawa da yawa, sune sunanun ana. An yi zamunna da yawa da al'ummatai da yawa.
فسيروا في الأرض.
Ku yi yawa bayan kasa mana, kaka rayu iya garin ka kace za ka yi hukunci. Kana guri ɗaya baka waye ba, kawai ba gidaje. A shine ba gidaje wanda ya zauna iya gida, daga gida sai gida, daga gindin ɗorawa sai gindin kargo, sai gindin faru sai gida, daga inuwar can sai waccan, sai ya da gida ya zauna. Shi ko firamare bai je ba, ballantana a ce an ba shi sakandare ya tafi wata local government ba tasa ba, ballantana ya tafi jami'a wata jiha ba tasa ba, ballantana ya tafi digirinsa na biyu wata ƙasa ba tasa ba, ko na uku, ko ya tafi safara ya ga bambancin ƙabilu da yare da halayya, ya cuɗanya a wulaƙanta shi inda yake ganin bara a wulaƙanta abin da ka fi ƙarfinsa sau 1000 a garin ku, ka je garin da ya fi ƙarfinka sau 1000. Mai yawo ne yake gamuwa da haka. Amma kawai da ya gida kawai ba wani hukunci, ba wani jagoranci da za ka yi. Allah ya basiru bil ardi, ku yawo ku kan ku yi waye.
فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ku yi duba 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 na wa'azi, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa. Yanzu da kuke sarefantar da annabi, ku yawo mutanen Makka. Haka duk inda ɗan adam yake yawo. Ai ruwa da manzo Allah ya ce kada mutum ya bawali a cikin ruwa zaunan ne sannan yi kaza a ciki, amma ta ma'ul ladzi la yajri. Ashe ruwa in yana gudana yafi wanda yake zaune a guri ɗaya tsarki da wayewa. Haka ɗan adam yake. Kawai ka zan ba gidaje bari gagi, kana bari gage ba gidaje, bari gage ɗan riga kenan, ba gidaje zaunannen gida kenan, ba inda yake fita. Ai wanda ya yawon duniya yana da ilimi. Eh, ita duniya makaranta ce. Je.
هذا بيان للناس.
Wannan bayani ne Alƙur'ani yake ga mutane.
وهدى وموعظة للمتقين.
Shiriya ce kuma wa'azi ne, amma ga masu tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا.
Ku mutanen manzan Allah sahabbai a yaƙin Uhudu, saboda an samu matsala a ganin ku, mu din nasara ce. Ya kware da gaske a taba annabi, Allah ya maganin wanda ya saba annabi, ai nasara ce, dan ka gane annabi ya fi kowa din in ba Allah ba. Wala tahinu, kada ku yi rauni.
ولا تحزنوا.
Kada ku yi bakin ciki dangane da abin da ya same ku.
وأنتم الأعلون.
Wallahi ku ne madaukaka. Wa antumul a'launa, ku ne madaukaka.
إن كنتم مؤمنين.
In dai kun kasance kun yi imani. Shi mumini so ake in ya ga baki yadda fari ne, in ya ga farin ma fari ne.
Kawai.
Wato duk abin da Allah ya yi ka yadda ka karɓa. To ko da abu kana ganin sa da ɗaci aka baka ka karɓa, ƙarshen sai ya zama zaƙin. Kaga ce kullum sai amma yanda kai hankalinka ya ɗauka, ba imani ba ne wannan. Na'am.
إن يمسسكم قرح.
Idan miyaku sun same ku, miyaku miki, rauni, an sassare ku, an harbe ku, an yi waye, idan wannan ya same ku.
فقد مس القوم قرح مثله.
Qarhun misluhu, rauni irin wannan ma masal qauma, ai ya samu kafirai. Yanda suke da jini haka kuke da jini, inda kuke jin zafi haka suke ji. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Wannan karatun duk da dai ba littafin tafsiri ba ne, amma a komai na rayuwa in kana ganin duk inda kaga abu ya ginu, ya yi kyau, ya zama abin sha'awa, to sai da aka sha wahala. Kar ka ce rana ɗaya za ka zo kawo jin daɗi, kai kawai kana kwance ba ka son wata motsi, wani motsi. Ba wace yana cewa kowa ya gan shi a inuwa ta rana biyu. In kana ganin neman halal da wahala, to wanda ba musulmi ba shi kuma yana can ya fi ka dagewa, kuma sai sun fi ku samun duniya ku ce kuma yaya. A sai ka in kai addu'a sai ka tashi ka nema kuma. Ma'ana in ka gaji da aiki to ga wani can ma. Mai na malaman makaranta, in kun gaji da koya wa yara to kana tafiya sai ga wanda kuma ba tafiya ku ɗaya su kuma sun dage, su kuma suna yi. Kai me yasa ba za ka dage ba? Wato a komai dai ka kula, abin da kake shan wahala haka wancan yake shan wahala. To in kuma Allah ka tafi, kaga kai kana da sanin Allah ne yasa kana da lada fiye da nasa. Rauni ma ya samu wasu jama'a.
Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Na san kowa ya san ayan nan a makarantar nan, dan ina ta yin wa'azi a kanta, saboda mutane sun kida humanci Allah, ba san Allah ba, ba san sunnar Allah ba. Wa tilkal ayyamu, yau da gobe, sa'o'i da mintoci, waɗannan kwanakin nudawula, tadawuli muke yi, yau gare ka, gobe ga dan uwanka. In aka ce yanzu ka nemo gidan da da gida ne na masu kuɗi, wace wace ake, amma yanzu ba komai, za ka iya nunawa. Yanzu na aka ce ka nuna mana wani dangi da talakawa ne fitik, yanzu Allah ya fito da wani mai kuɗi a cikin gida, iyayensa ma ko kakanninsa wata kila sirrinsa da za su sha mamaki. In an ce ka nuna, za ka iya nunawa. To Allah ne, inda da wane ne yake mulki, yanzu ya sauka wane ne, za ka iya nunawa. To saboda haka ne daula bainan nas, in ka fahimci haka sai ka sallama. Shi so ake ba ma ya kalli guguwar halara ina ta yi ya bi ta. Bahaushe yana cewa faɗan da ya fi ƙarfinka game da shi wasa. To na duniya ma kenan, wane ya riƙe sanda mu bai kai ni ne kaza kazanka, ya ba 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 ba, zagin gaba ake, amma kana ba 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 kenan, manya kenan, yana dura ma jariya zai kama ya kana ba ba kenan, sai lokaci ka kame da shi wasa. To ya Allah da ya fi ƙarfin kowa ne da ya juya sai ka bi. Tilkal ayyamu nadawiluha bainan nas. Karatu ne fal a cikin nan. Ya wallahi mu sai mu ai wallahi nan kaza kaza, iyaye da kakanni gadan gadan gado. To kuma shi kuma in ka bi nawa zaka lissafo in iyaye da kakannin, babanka haka eh, kakanka fa eh, kakan ubanka fa eh, wata kila za ta mutum bakwai ma, in wata da musulunci kake, wata kila na bakwai ko kafin gaje shida kafiri ne. To shi ne wa tilkal ayyamu nadawiluha bainan nas. Haka harkar arziki, haka harkar mulki da sauransu.
وليعلم الله الذين آمنوا.
To amma asalin abin ba a filin yaki ba ne. Da Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawila bainan nas, akan abu bi Allah ya faɗi wannan, kuma ya shafi komai. Akan bara kun samu nasara a Badar, eh, bana kuma an samu nasara akan ku a Uhud. Dan kana tim din Arsenal da Real Madrid misali, jiya da daddare kenan ko? Kai kana ramani ba na duba, ina dubawa. Dan ka tafi da madara ta zama koko ko ga misali, kana ganin ruwa ta sha an yi raga-raga. Wa tilkal ayyamu nudawula bainan nas sakau. Me abun mamaki? Kullum ita kanta ban din daman bature abin da ya ma wa tilkal ayyamu ya nuna ma fara da baka ci ta juya, baka da fara, baka da fara. Wata rana kai zaka ga farin, wata rana ka tafi da farin da farin ciki da komai, ka tafi fili an taru a stadium din da abin mutum 70,000, inda aka yi bal ɗin jiya tana cin ɗan adam mutum sama da 70,000. Kuma wanda suka yi winning ɗin a ciki ba su sami 'yan kallo da supporter da yawa ba, wanda ake tsammanin su za su suka fa samu magoya baya tili, suka da bakin ciki. Wani ma a nan Kano su ma a gidan filin suna nan sun ɗora a Premier Radio, eh, saboda an yi fata-fata da su sai su ma ka hau yanzu labarin yana kai duka in ka duba.
Baya ma kuma ya.
To gashi, to jiya ma an yi. To duka wannan ana nuna mana wa tilkal ayyamu nudawula bainan nas. A komai zaka yi sanin Allah mala.
Gaskiya.
A komai zaka yi sanin Allah. Alhaji wanda yake sawa a ɗaure dila ai waye wannan fa da ƙarshe da ɗan dako a kasuwa. Ɗan dako ya koma Alhaji. Ko ba ai?
Ana yi.
Duk wa tilkal ayyamu nudawula bainan nas. Wani ya zo ya wani ya nemi auren kusan ɗaurawa, wani ya zo ya kasa shi da kuɗi da dukiya da komai buluniya, ya tafi yana ta baƙin ciki, ya aure ta, dama ba shi da mata, ya aure ta, shikenan sai ya mutu, kuma ba shi da ɗa, sai a zo a bata rubu'i ɗaya cikin huɗu, ta ce da dawo kuma halar. Kaga ka ci banza ba kenan ko? To ba kawai ka ci halal. Wa tilkal ayyamu, wannan karatun fa mai tsawo ne. Wa tilkal ayyamu nudawula bainan nasi, mutumin da kake rainawa, kake wulaƙantawa, kake ganin banza ne, sai da ƙarshe sai ka zo kuma kaskantar da kai kake gare shi. To nawa aka yi? Ma asali kaga asalin abin ai magana ce, bara an ba ku nasara a Badar, har mutum 70 kuka sa suka yi shahada, ko kame 70 kuka samu ganima, kuma aka yi mu gafara. A sabu badirin ma ake kiran ku, kuma kun yi burin Allah ya kawo wani, to kuma da Allah ya kawo ɗin kun tafi da ƙarfi, nasara dole ba yawa Allah dole. Sai gashi kuma 70 ɗin aka aika lahira.
Kuma har sai da wujudi aka yi rauni, ya faɗa rami, aka buga masa kusa aka ce ma ya suma ya bar duniya ma. A wannan aka ce annabi baya duniya. Kuma za mu ji saboda waɗannan ayoyin gaba ɗaya magana aka suke mana. Kuma yanzu in ba ma duba Qur'ani sai iya biyawa, ai ya kamata mu ɗan ƙara bayan biyawa mu ji me yake faɗa. Mu je dai tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa ya'lamu Allahu allazina amanu, saboda Allah ya bayyana da waɗanda suka yi imani, ba wai dan ya sani ba, ya bayyana wa yan mutane ne, amma shi Allah ya sani yayi.
ويتخذ منكم شهداء.
Sai yake karɓi shahidai a cikin ku, shi yasa aka ba da damar a kanku. Waye ya ragargaza ku? Ba Khalid bin Walid ba ne? Ba shi Khalid bin Walid ba ne bai musulunta bai zo ya ragargaza ku. To daga ƙarshe kuma bayan ya sa ku yi shahada shi kuma sai muka yayi ya zama namu komanda. Allah ba ya laifi. Kaji wanda ya sa aka kashe, aka samu mutum ba a cewa an kashe su sun mutu, sun zama shahidai mutum 70, har sai na Hamza yana ciki. Hatta wahashin da ya sa sayyidina Hamza ya yi shahadar da annabi ya ce za ku ba kace ka yi haƙuri, sai wahashin sai gashi ma za ka la ilaha illallah. Ya aika Hamza lahira, kuma shi kuma yanzu kuma ya zo tuba, kuma yanzu shine mai kare la ilaha illallah. Saboda wai kada ka ɗauki gaba dindindin. Yan siyasar duniya sai su koya ma hankali ai. In ma baka san wannan ba ayo. Kana tarjima akan wasu manya, su a can sama a haɗe suke, ku ne nan ya ku bayi karangiya kawai shirme. Ku ta rigima sai ka ji wannan wuri ya koma can, da wancan ya yi fata-fata da can da baki, mun ne mata kaza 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 kaza, kuma can a dama can akwai alaka, kai kuma yuyu duk abin da suka ɗauka kawai in za ka wannan ka zara musu ido.
Kawai.
To a musuluncin ma wanda ya barna ya dawo an karɓa. Wahashin nan da ya sa sayyidina Hamza ya yi shahada, da ya zo gaban manzo Allah ya ce to mun ji ka karɓa, amma ka ɗan bar gaban mu. An da yadda da musuluncin, amma ganin kai na tuna mun baffana, saboda gunduwa 70 aka yi sayyidina Hamza. Kuma Hindu ɗin ta sa aka ciro hantar ta gatsa Hindu, kuma daga ƙarshe ta ma Hindun ta musulunta. Hindu ma to ka gani, mu je Qur'ani.
Wallahu la yuhibbu zalimin.
Allah baya ba da sakamako ga wanda suka mutu suna zalunci.
Walimahhisa Allahu alladhina amanu.
Saboda Allah ya rere yi mai hesa, ya daɗa tankaɗe da reraya, yi mai hesa ya rairaye ya tankaɗe waɗanda suka yi imanin, wayan haƙar kafiri ne ya shafe kafirai.
Am hasibtum an tadkhulul jannata.
Au da so kuke ku shiga aljanna kawai sannan ku to aljanna bagar ce, wala saktisabul mali duna mashaqqatin ta'malu ha fal ilmu kayfa yakunu. Yanzu kawai so kuke kawai ture ka la ɗaya bai kwai mi muku aljanna kawai ku zo ku shiga santarantan babu gogayya. Rayuwar duniya ma haka take? Am hasibtum, kuna tsammani ne an tadkhulul jannata kawai ku shiga aljanna.
Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum
Allah bai bayyana waɗanda suke da ƙoƙari a cikin ku ba suke ijtihadi,
wa ya'lamu as-sabirin.
ya daɗa fito da waɗanda suka yi juriya. Sai Allah ya yi haka, ba wai dan ya sani ba, shi ya sani, don ku ku sani ne. Kawai yanzu dan ka shiga cikin makaranta lokacin jaraba kawai ka ci, a sai an yi jarabawa tukuna. Eh, sai an yi jaraba. To shi kuma jarabawar Allah ba irin ta duniya ba ce, can za ka yi zuwa da amsa kasata ko ni zana ma, amma shi Allah ya ce jaraba, wallahi kai za ka zana kanka, kai za ka sai ka zana duk wayanka, kai za ka zana kai da kanka. Na'am.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه.
Da fa da kuka samu nasara a Badar, fata kuke Allah ya kawo yaƙi na gaba. Haka yaƙi yake da nasara, Allah ya kawo na gaba za mu fita. Ashe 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 ko za a gamu da Allah. Da burin abin kuke da kuka ta kuke ko ina kuka je nasara ce. Ni za ke jin tsoron Allah. Shi Badar din ma da aka je Allah ba manzo Allah garanti, amma annabi addu'a kawai yake gigi sai a gurin. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka ce Allah baka nasara, ya ce Allah na sani. Ni Allah da ya san Allah shi ya san Allah. Wanda ya san Allah shi ke jin tsoron Allah. Ai soja ya fi kowa jin tsoron bindiga. Dan ya san ta'adinta. Eh, annabi Musa bayan an bashi training ɗin sanda ya zama maciji, an yi komai, aka ce tafi gurin Fir'auna ya rigima, da ya ce a tattaro taro da hantsi, ta nake masu tsafi duk sun jefa kayan tsafin su. Sha annabi Musa kuma Allah ya ce ya jefa, amma fa auje safi nafsi khifata Musa. Kafin ya jefa annabi Musa sai da gaban sai faɗi.
Malamai suka ce ba wai tsoron masu yaƙi ke ji ba, Allah ya sani. Dan Allah yana da iko, yana da dama in ya jefar da sandan, kaga masa alƙawari a bayan gari. Akwai aikin wajibi gare shi Allah? To Allah sai yadda sandan yana sanda. Su kama shi a ruwan sanyi. Da yasa Allah abun tsoro ne. Ma'ana abun tsoro a nan, karkai wa Allah gaba gaɗin ka ce kai eh ka tafi baina baina, don komai zai iya yi. Dan abin da ya musu kenan. Sahabban, walaqad kuntum tamannawna al-maut, da kuna burin aje filin yaki, tamannawna al-maut na aje filin daga.
من قبل أن تلقوه.
Kafin ku ga mutuwar kiri da muzu, yau gata. Ka san fa guduwa wasu suka yi. Sahabbai masu imanin da gaskiya ko waɗanda suka ranta da na kare, za mu kalla ana tusu iduna lokacin da kuke hawa, wala ko karkacewa gudun bala'i kuka wani gudun tsiya ne da shi, inji Allah. Kowai ke wani bai. To kada ra'aytu muhu, ga mutuwar yanzu an zo kun gani.
وأنتم تنظرون.
Kuna kallon mutuwa kiri da muzu ga wahala, kuma har lokacin aka haƙa manzon Allah rami. Ibnu Qami ya annabi ya fada, kuma aka buga masa kwalkwali. Sai wani sahabi ne ya dago annabi ya goya shi, har ma an yada cewa wallahi annabi ya yi shahada a nan wurin. Dan gaba ɗaya an tafi akan awan su ko sahabbai duk galibin su sun gudu. Daman dai kafin a fara fafata, munafiki dan salula ya ɗebe mutum 300, ya ce ba za a je ba, ba za a zo a kashe mu a nan bai gudu, aka bar mutum 700. Ana aka jefa annabi wannan kwalkwalin ya faɗa rami, aka cire masa gora, aka yi masa rauni, ka zubar masa da jini, aka ce to ya rasu. Shikenan da ya ce ya rasu, suka ce kai da Allah ku zubar da makamai. Sai wasu daga cikin sabon ya ce mu je mu sallama Abu Sufyan kafiri, mu ce mun da kafirci. Kawai aka samu fashalu babba. Suka ce to a zama kafir, wasu ce na zama kafirai bayan hafi hijira muka ya ce to ai an fi ƙarfin mu, kawai mu je mu saranda mu ba da kai ɓoye yau. Sai Allah ya ce to yanzu haka kuke faɗa wa ma Muhammadu. Sai annabi Muhammadu annabi Muhammadu ne. Eh, annabi Muhammadu ba mala'ika ba ne, ba Allah ba ne, illa rasulun, wani gagarumin ma'aiki ne, kada kalamin qablihi rusulu. Kafin ya zo an yi irin sa annabi Ibrahim, sa annabi Musa, sa annabi Isa, sa annabi Nuhu, sa annabi Shu'aibu, sa annabi Dawud, an yi manzanni.
أفإن مات.
Shin yanzu idan ma kaddara a fagen nan da aka ce annabi ya suma ko an yi masa rauni, inda rasuwar yayi, inda rasu afa in mata, inda rasuwar yayi ko kuma kashe shi aka yi, yanzu shawarorin da kuke in qalatum ala aqabikum, sai ku yi rida kuma gurin kafirai, har kuke so, har kun yi shawara haka.
أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
To wallahi wa man yanqalib ala aqibai, wanda duk ya kafirce, in an ce ma annabi baya duniya, eh, in an ce ma annabi baya duniya.
ومن ينقلب على عقبيه.
Wanda duk ya juya baya ya ce ya bar musulunci wasu saboda ko annabin baya nan,
فلن يضر الله شيئا.
bai isa ya cuci Allah komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala ataqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi min mulki shay'a. Ka da yadda ku ba za ta cutar da Allah komai ba.
وسيجزي الله الشاكرين.
Da sannan Allah zai saka wa masu godiya gare shi.
وما كان لنفس
To ba dai rasuwa ce ba kwa so ba, to babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah.
إلا بإذن الله.
Ba wani mai rai da zai mutu sai da izinin Allah. Shine wa ma kana li nafsin an tamuta. Babu wani rai da zai mutu, ba wata rai da za ta mutu illa bi izinin Allah, sai da izinin Allah.
كتابا مؤجلا.
Date ne, rana ce aka samu ajala mai lokaci mai rana, kowa sai ranar ta zai rasu.
ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها.
Wasan kuda sun je su ɗebi ganima ne, isha suka sauko suka ɗebi ganima, ganima ta zama matsala. To wanda yake neman rayuwar duniya a cikin ku, nutihi min ha, sai mu bashi kaɗan daga ciki in mun so.
ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها.
Wanda yake neman ladar lahira za mu bashi daga ciki.
وسنجزي الشاكرين.
Da sannan za mu saka masu kyau, masu godiya.
وكأي من نبي قاتل معه.
Annabi Muhammad yana cikin ku. To muna ba ku labari da yawa ma fa daga wasu annabawa. Akwai annabawa da aka yi annabi ya rayu a cikin sahabbansa, katala, kuma ya fita a yaƙi da shi. A wata ruwaya wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, a warsu kenan. Akwai da yawa ma annabawa da sun fita yaƙin kuma an yi musu shahada, ba su dawo gida ba.
Ma'ahu rubbiyuna kasirun, a cikin su akwai ƙwararrun sahabbai masoya masu yawa.
فما وهنوا لما
Ba su rauni ba da abin da ya same su a can a tafarkin ɗaukaka addinin Allah.
وما ضعفوا وما استكانوا.
Kuma ba su rauni ba. Ba su karaya ba, wa masakanu, ba su karaya ba, ba karyewa ba, karaya daban karyewa daban. Ba su karaya ba, jikinsu bai sanyi ba.
والله يحب الصابرين.
Allah yana son masu haƙuri, masu juriya kenan.
وما كان قولهم
Waɗannan sahabban annaba da muke ba ku labari kafin manzo Allah, ba abinda magana suke kasancewa, ma kana qaulahum, ba abinda magana suke cewa a lokacin illa an qalu, abinda suke faɗa, rabbana ghfir lana dhunubana. Da sun ga an samu kariya sai ce Allah mun tuba, gafarta mana laifin da gare mu ne. Shine ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk lokacin da mumini ya ga wani abu sabanin abin da yake so, ya zai faɗa ya istighfari, ko wani sakamako wani abu yayi na laifi ake fanshewa a ciki. Allah gafarta mana zunubanmu da ɓarnanmu a cikin al'amarinmu.
وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا
Allah ka tabbatar da digadiganmu.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Ka taimake mu a bisa kafirai. Haka ake so bawa ci gaba da addu'a. Fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su ladan lada a nan duniya na ganimomi da lafiya da dawowa lafiya, wa husna thawabil akhirah, da kyakkyawan ladan lahira, aljanna da yardar Allah.
والله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa. Allah ya ba mu ikon isani. Nan za mu kwana. Ya ayyuhal ladzina amanu in tudiu allazina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Can an ce in kuna biye wa ahlul kitab za su mai da kore da to kafiran duniyar ma haka, ko da ba ahlul kitab bane. Nan za mu tashi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.